Shin ya za ka ji a lokacin da aka ce an kashe ɗanka jariri alhali yana hannunka? Wani mataki za ka ɗauka a lokacin da ka ga wanda ya kashe ɗanka ido da ido? Sojoji sama da 50,000 ne suka kewaye ƙananun yara da mata da jarirai a tsakiyar daji a Sahara. Wannan abun ya faru ne a shekara ta 61 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wancan lokacin aka kashe ɗan Sayyidina Husaini, jikan Annabi Muhammad, jariri Abdullahi Raji, alhali yana a hannun babansa Imamu Husaini. Harmala shi ya soka masa kifiya mai gwafa uku a wuyansa, ya cake shi bayan ya yi kwana 3 babu ci babu sha. Wannan abin da ya faru ba kawunan shi kashe jariri ba. Abin da aka yi na kashe Abdullahi Raji a filin Karbala ya tashi daga kashe jariri. A'a, ƙoƙari ne na rusa al'umma, ƙoƙari ne na bishe 'ya'yan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a doron ƙasa. Wannan buri nasu bai cika ba na ganin cewa sun rusa 'ya'yan Annabi, ya zama babu sauran 'ya'yan Annabi a doron ƙasa. Kashe ƙananan yara koyi ne da Fir'auna, kamar yadda yi wa Bani Isra'ila. Fir'auna ya kasance yana kashe 'ya'ya maza jarirai, yana barin mata domin hana bayyana sauyi ga wa'innan Banu Isra'ila. Amma abun ban mamaki, a wannan zamani da muke ciki, Banu Isra'ila su suke koyi da abin da Fir'auna ya aikata a kansu. A Gaza, tun daga shekara ta 2000 har zuwa yau, akwai jarirai sama da 2,000 da sojojin Isra'ila suka kashe a Gaza. Sannan irin haka ta faru a Gyallesu a garin Zaria cikin birnin Najeriya, inda aka je aka kashe jarirai sama da guda 190 saboda kawai iyayensu sun kasance mabiya mazhaban Ahlul Baiti. To wannan abu da ake yi na kashe ƙananan yara da jarirai koyi ne da Fir'auna, sannan koyi ne da Banu Isra'ila. Su Banu Isra'ila sun kwafa ne daga mummunan abin da Fir'auna ya aikata musu a zamanin Annabi Musa, suka koyi da shi a matsayin mummunan ɗabi'a, maimakon su yi godiya ga Allah akan zaluncin da Allah ya fidda su wanda Fir'auna yake musu, sai zama sun gaji wannan zaluncin, su ma suna aikatawa ga al'umman Gaza a garin Falasɗinu a yau. Abun mamaki, sai zama ana samun mutane ɗaiɗaiku waɗanda suna kai hari ko suna kashe jarirai ba tare da haƙƙi na shari'a ba. Kai, wani dalili ne zai sa ka kashe jariri? Kashe jariri ba sunan shi kashe jariri ba, sunan shi kashe al'umma, sunan shi rusa al'umma, sunan shi dakatar da wanzuwan fata ga al'umma da ake rayuwa a cikinta. Saboda haka mu muna Allah wadai da kashe ƙananan yara, muna Allah wadai da kashe jarirai. Yazidu ya sa sojoji sun kashe Abdullahi Rabi, wato Aliyu Asgar, wanda ya kasance ɗan wata 6 da haihuwa, bayan sun hana shi ruwa tsawon kwanaki 3 ba ci ba sha. Wannan jariri bakin shi ya bushe, mahaifiyansa ba ta da nonon da za ta bashi, dalili da an hana su abinci tun da suka iso filin Karbala. Wannan ta'addanci na kashe jariri shine karon farko a tarihin addinin Musulunci da aka fara kashe jariri. Kashe jariri dai, kamar yadda kuka sani, ya saba ma dokokin yaƙi, ya saba ma dokokin yaƙi. Wannan dokokin ko na Yahudanci ne ko na Musulunci ne ko na menene? In dai wannan Yahudanci irin wanda Annabi Musa aikata ne, saɓanin wanda suka ƙirƙira suka ce Ubangijinsu ya ce za su iya kashe kaza su kwashi kwanta. Kashe ƙananan yara ya zarce a kalle shi a matsayin kashe jariri kaɗai, wato ba a kalle shi a matsayin an kashe jariri kaɗai, ana kallon sa ne a matsayin an kashe wani wanda wannan wanin ba a san me zai zama ba a nan gaba. Wannan wanin tana iya yiwuwa shine macecin al'umma da ake rayuwa a cikinta, wato shi iya zama shine fatanta, shine burinta. A yau, kamar yadda muka faɗa, ana kashe al'umman Falastinu. Bayan kisan da ake musu, kisan wulaƙanci, kisan ƙeta, kisan ƙare dangi, ƙungiyoyi na kare haƙƙin 'yan adam da mutane masu faɗa a ji, sarakuna masu mulki sun kama kunnuwansu da bakunansu, sun yi dundum kamar ba su san abin da yake faruwa ba. Bayan wannan ta'addancin, ta'addanci ne da wajibi ne mu fito mu faɗa shi, mu ce wannan abun ya saba ma ƙa'ida kuma ya saba ma ɗan adamtaka. In dai ka ɗan adam ne, wajibi ne ka inkarin wannan abun. Inkarin nan a kafafen sada zumunta ne, a rubuce ne, a maganganu ne, Twitter, Instagram, Facebook da TikTok har da YouTube. Dole ne ka fito ka faɗa ma mutane cewa wannan abun dole a dakatar da shi. Al'umman Falastinu ana kashe ƙananan yara.
Jarirai, mata, tsofaffi ba da sun ji komai ba. Wannan abun ko ya samo tushe ne daga abin da ya faru ga Banu Isra'ila, inda suka yi koyi da abin da Fir'auna ya aikata musu, inda su ma suke aikata ta'addanci da babakere da danniya. Gashi a yau muna tunawa da a ta'addancin da aka yi, aka kashe jikan Annabi Muhammad Abdullahi Rabi jariri. Wannan rana yana da mahimmanci a ce mutane sun ɗauko jariransu a hannayensu, kamar yadda Musulunci ya koya mana yanka na babban sallah. To ya kamata a ce muna iya fito da jariranmu, mu ɗaga su sama, mu ce wa'annan jariranmu ne. Dole ne a dakatar da kashe jarirai da ake a Gaza. Wa'annan jariran da suke hannunmu daidai suke da jariran da ake kashewa a Gaza. Sannan wannan jariran da suke hannunmu fansa ne akan Abdullahi Radi, wato akan Aliyu Asgar. Wato mun fansar da 'ya'yanmu akan Aliyu Asgar. Za mu raya su akan wannan turba, su mutu akan wannan turba, su kasance akan wannan turba, sannan su kawo sauyi, su kawo juyin juya hali zuwa ga saura Islamiyya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahmad Salisu Shamardali.